Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cigaban littafin Hikayoyin Sadaukai, littafin Umar Muhammad, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Mun tsaya a inda a hankali wannan hanya ta yi ta ƙara girma har komai da ke kan hanyar ya fito fili fayau. A sannan ne Sarki Masdur tare da ‘yarsa suka yi arba da su Sadauki Razyan, Badi'atul Hushairat, Sarki Garbasu, sadaukan nan guda tara da kuma sojojin yaƙi mutum miliyan 60. Idan ka kalli jarumi Razyan a wannan lokaci, za ka rantse ka ce jarumi Daziyan ne ya dawo daga mutuwa, saboda tsananin yadda suke matuƙar kama sak da junansu. Za mu ci gaba. Ko da Sarki Masdur ya yi arba da fuskar jarumi Razyan, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, wani irin gumi ya soma keto masa, duk da cewa a wannan lokaci ana tsananin hunturun sanyi ne. Kuma ya ji tsoro ya ɗarsu a zuciyarsa, nan fa ya dinga tambayar zuciyarsa, tabbas ba a mutuwa a dawo, to amma wannan wani irin hatsabibin jarumi ne? Anya jarumi Daziyan ne kuwa? Amsar da ya gagara baiwa kansa kenan. Duk wannan sauyin yanayi da Sarki Masdur ya shiga, ‘yarsa Gimbiya Zalhika ba ta lura ba, domin gaba ɗaya hankalinta na kan madubin tsafin ne. Daga can sai ta ɗago kanta ta dubi mahaifin nata ta ce, ya kai Abbana, su wane ne a gaban waɗannan sojoji? Sarki Masdur ya yi ajiyar zuciya ya ce, waɗannan mutane uku da kike kallo ba wasu ba ne face Sarki Zairul, Jaruma Badi'atul Hushairat, na ukun nasu ban san wane ne ba, amma zan sa babban boka ya yi mini bincike a kansa. Gimbiya Zalhika ta sake cewa, tabbas sun yi mummunan shiri a kanmu, dakaru miliyan 60 fa, wane irin shiri za mu yi domin kare kanmu? Da jin wannan tambaya sai Sarki Masdur ya bushe da dariya. Ya ce, haba Gimbiya, ta yaya za a yi gada ta yi farautar zaki? Waɗannan dakaru miliyan 60 da kike kallo ba mutane ba ne, kawai dai an ƙirƙire su ne da ƙarfin sihirin tsafi. Na rantse da darajar karagar mulkina sai na hallaka su gaba ɗaya. Kada ki manta fa, muna da dakarun yaƙi har mutum miliyan 6, kuma jajirtattu ne masu dakakkiyar zuciya. Dakaru 50 fa kacal na je har birnin Madinatul Jullus na hallaka sarkin yaƙinsu. Yayin da Gimbiya Zalika ta ji wannan batu, sai hankalinta ya kwanta ainun. Ta dubi mahaifin nata ta ce, tabbas na gamsu da jawabinka kuma hankalina ya kwanta ainun. To amma ka tara 'yan majalisar ƙasarka ka sanar da su komai, domin a soma shirin yaƙi. Sarki Masdur ya yi murmushi ya ce, tabbas haka za a yi, ki je ki kwanta ya ‘yata, domin kuwa yanzu dare ya raba. Gama faɗin haka sai Sarki Masdur ya yi wa Gimbiya Zalhika sallama, ita ma ta nufi turakarta. Kashegari kuwa tun da sassafe Sarki Masdur ya tara gaba ɗaya 'yan majalisarsa a cikin wani ɗakin sirri wanda suka saba haɗuwa a duk sa'ad da baƙon al'amari ya taso. Sarki Masdur da Gimbiya Zalhika na zaune bisa wasu kujeru na alfarma. Boka Dumbazu da sauran 'yan majalisar na kewaye da su. Gagarumin yaƙi wanda ba a taɓa yin kamarsa ba a duniya na tunkaro mu. Dole ne mu zage damtse mu yi yaƙi da ƙarfinmu da kuma ƙarfin mulkinmu. Idan ba haka ba kuma, to tabbas sai an shafe labarinmu daga doron ƙasa. Lokacin da 'yan majalisar Sarki Masdur suka ji wannan batu, sai suka cika da tsananin mamaki, domin sun san cewa fiye da shekaru 80 babu ƙasar da ta sake tunkararsu da yaƙi, saboda ƙarfin mayaƙansu da kuma shahararsu a duniya. Don haka sai wazirin ƙasar wanda ake kira Anthony.
Anthony Shaharan ya dubi Sarki Masdur cikin tsananin mamaki ya ce, "Ya shugabana, yanzu dama akwai ƙasar da ba ta shakkar mu a cikin wannan nahiya? Kun sani cewa mu ne ƙasa ta farko a duniya wacce ta yi wa sauran ƙasashe fintinkau. Ya shugabana, wacce ƙasa ce take tunkaro mu da yaƙi kuma da wacce runduna take taƙama?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Masdur ya yi ajiyar numfashi ya ce, "Ƙwarai kuwa, akwai ƙasar da take so ta murƙushe labarinmu daga doron ƙasa. Ƙarfin mayaƙanta ya ninka namu sau 10, kuma a yanzu haka sun sami taimakon wasu jarumai guda biyu, gami da tayar da gumakan sadaukai guda tara. Waɗannan gumaka guda tara kawar da su ba ƙaramin aiki ba ne, domin kowanne ɗaya daga cikinsu ya ninka ni ƙarfin damtse sau 40." Ko da Sarki Masdur ya zo nan a zancensa, sai Boka Dumbazu ya tari numfashinsa, ya ce, "Ya shugabana, ai kawar da waɗannan dakaru miliyan 60 abu ne mai sauƙi, kuma sai mun je filin yaƙi za ku gani. Abin da nake so da ku shi ne, kada ku sari ko'ina a jikin dakarun, sai fa wuyansu, domin a nan ne lagonsu yake. Amma fa batun waɗannan gumakan sadaukai tara sai an yi da gaske, domin dama can mutane ne ba wai da ƙarfin sihiri aka tashe su ba." Ko da su Sarki Masdur suka ji bayanin Boka Dumbazu sai hankalinsu ya kwanta ainun. Sarki Masdur ya dube shi ya ce, "Ya kai babban boka, wane ne wannan jarumi wanda ke matuƙar kama da Daziyan?" Boka Dumbazu ya amsa wa Sarki Masdur da cewa, "Ai wannan jarumi shi ne ɗan uwan jarumi Daziyan, wato Sadauki Raziyan. Ya shugabana, Raziyan ya fi Daziyan hatsabibanci domin shi takubba biyu ya mallaka, akwai takobin Daziyan da kuma takobin Saljas, kawar da shi sai an yi da gaske." Da jin wannan batu sai Sarki Masdur ya bushe da dariya ya ce, "Haka kuma kawar da Masdur ma sai dubu ta taru. Ya ku 'yan majalisata, daga yanzu na ba da umarni a je a fara shirye-shiryen yaƙi kafin cikar kwanaki 20. Da wannan batu nake yi muku sallama, sai mun sake haɗewa." Ko da gama faɗin haka Sarki Masdur ya tashi ya kama hannun 'yarsa suka fice daga cikin ɗakin sirrin. Fadawa na take masa baya. Wannan shi ne abin da ya faru a birnin Rum bayan Sarki Masdur ya bayar da umarni a fara shirye-shiryen yaƙi. Al'amarin Yarima Imran kuwa, tun sa'ad da ya tura Badakare Samnur gurin waɗannan baƙin mutane da ya gani a kasuwa sai ya gagara samun nutsuwa, domin jira kawai yake ya ga dawowar Badakaren. Zaune yake cikin turakarsa wacce ke gefen falon Sarki Fatalu, bisa wata doguwar kujera sai cin tufa yake, ya yi zugum yana jiran tsammani. Bayan ɗan lokaci sai ga wata tsaleliyar kuyanga ta shigo cikin turakarsa ta rusuna a gaban Yarima, ta ce, "Ya shugabana, na zo yi wa Badakare Samnur iso ne a gurinka." Fuskar Imran ta faɗaɗa da murmushi ya ce, "Je ki shigo da shi." Kuyangar ta juya ta fice daga turakar. Jim kaɗan sai ga Badakare Samnur ya shigo cikin turakar, fuskarsa ɗauke da alamun damuwa. Ya zo har gaban Yarima Imran ya faɗi ya yi gaisuwa, sannan ya ɗago ya dubi Yarima ya fara da cewa, "Ya shugabana, na je na yi bincike a kan waɗannan mutane kamar yadda ka umarce ni. Sunan wannan kyakkyawar yarinyar Maryam, wadda ke tsaye a gefenta kuma sunansa Abu Kufafa. Abu Kufafa ya kasance saurayi mai kimanin shekaru 28, kuma Maryam 'yarsa ce. To amma su dai sun kasance ma'abota wani baƙon addini wanda ake kira Musulunci. Sun fito daga nahiyarsu ba don komai ba sai don tallata wannan addini nasu ga sauran ƙasashen duniya. Ya shugabana, wannan shi ne bayanin da jarumi Abu Kufafa ya yi mini dangane da su." Sa'ad da Badakare Samnur ya zo nan a jawabinsa sai ya yi shiru.
Yarima Imran ya dube shi ya ce, "To wai shin daga wacce ƙasa suka fito? Har yanzu suna cikin wannan birni ne ko sun tafi?" Da jin waɗannan tambayoyi sai Badakare Samnur ya ce, "Ya shugabana, ba ni da amsar waɗannan tambayoyi a yanzu, amma sai dai na koma na tambaya maka su." Yarima Imran ya sake murmushi ya ce, "A'a, je ka abinka ya kai Samnur, amma ka tabbatar ba ka faɗa wa kowa ba, na sallame ka." Samnur ya ce, "Zan bi dukkanin umarninka Yarima." Kawai sai ya fice daga cikin ɗakin. Fitar Badakare Samnur ke da wuya, sai Yarima Imran ya ga an turo ƙofa kuma an buɗe ta. Kawai sai ya yi arba da mahaifiyarsa Ihsanatu. Ta shigo cikin ɗakin fuskarta ɗauke da annuri, ta zo ta zauna dab da Yarima Imran bisa doguwar kujerar nan. Ta dube shi cikin nutsuwa ta ce, "Duk abin da ka tattauna da badakaren nan ina ji, kuma ina ganin ku." Yarima Imran ya yi murmushi kawai, domin shi babu abin da yake so a rayuwarsa sama da mahaifiyarsa. Bai damu da duk wani saka masa idanu da take yi ba, saboda ya san cewa tsantsar soyayya ce. Gimbiya Ihsanatu ta sake cewa, "Ya kai ɗana, ina son ka saurari bayanan da zan yi maka da kyau yanzu." Yarima Imran ya gyara zama gami da ƙara kasa kunnuwansa. Mahaifiyarsa Ihsanatu ta fara yi masa bayani kamar haka. Kimanin shekaru 27 baya, a wannan nahiya tamu an yi gagarumar wata annobar cuta wadda ta addabi mutane da gonakinsu, domin sai da gaba ɗaya amfanin gona ya ƙone ƙurmus. Mutane suka dinga mutuwa sakamakon yunwa da fari annobar ya haifar kuma da farin da annobar ya haifar. Duk wanda ya yi ƙoƙarin guduwa daga nahiyar sai dai a je a tsinto gawarsa wuta ta cinye sa. Gaba ɗaya bokayen wannan nahiyar suka gagara taɓuka komai a kan annobar farin. Sai da aka shafe tsawon wata guda a haka ya zamana cewa an yi asarar rayuka masu ɗimbin yawa. Kai sai da ta kai hatta manyan sarakuna sun fara mutuwa saboda tsabar yunwa, domin duk abin da mutum zai ci ba zai kashe masa yunwar ba. Kwatsam sai aka sami labarin bayyanar wani mutum ma'abocin addinin Musulunci. Mutane suka je suka yi ta roƙon wannan mutumi a kan ya roƙa musu Ubangijinsa ya yaye wannan annoba. Mutumin ya ce zai roƙa, amma idan annobar ta yaye ba ya buƙatar komai daga gurin mutanen face su yarda da Ubangijinsa. Mutanen suka ce sun yarda. Wannan mutumi ya duƙufa ya yi ta roƙon Ubangijinsa har Allah ya amshi addu'arsa, aka yaye wannan annoba. Duk da cewa wannan mutumi ya ceci dubunnan ɗaruruwan rayuka, bai buƙaci komai daga gare mu ba face mu bayar da gaskiya da Ubangijinsa. Daga ƙarshe dai sarakunan nan nahiyar yaudarar wannan mutumi suka yi, suka hallaka shi, kuma sai aka saka doka a kan kada a ƙara kawo maganar wannan mutumin. Tun daga lokacin da aka kashe mutumin, albarkar noma ta ɗauke a wannan nahiya, amma fa babu sa hannun mahaifinka a cikin wannan yaudara. Gimbiya Ihsanatu ta ci gaba da cewa, saboda haka yanzu ina so ka yi shiri ka je kasuwa domin ka sadu da jarumi Abu Kufafa, wataƙila yana da nasaba da wannan mutumi. Shi dai wannan mutumi ya fito ne daga birnin Madinatul Islam. Lokacin da Yarima Imran ya gama jin wannan batu sai idanunsa suka ciko da ƙwalla saboda tsananin tausayin wannan mutumi musulmi wanda ya yi wa mutanen dare, su kuma suka yi masa rana. Yarima Imran ya dubi mahaifiyarsa ya ce, "Zan yi duk abin da kika umarce ni Ummina, bari na je kasuwar na dawo." Gama faɗin haka sai Imran ya fice daga turakarsa, ya nufi bargar dawakai, ya hau wani farin doki ya fice daga gidan sarautar. Dakaru huɗu na take masa baya. A daidai wannan lokacin da Yarima Imran ya yi hawa tare da dakaru huɗu suka nufo kasuwa, a kasuwar kuma wani abin al'ajabi ne ke faruwa. Wani farin matashin saurayi ne jama'a suka kewaye, yayin da shi kuma yake ta yi musu wa'azi. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, domin shi ne ya halicce ku, ku daina tsafi da bauta wa gumaka.
Ku zo ku karɓi addinin gaskiya, ku watsar da na ƙarya. Allah da kansa yana cewa ba mu halicci mutum da aljan ba domin komai ba, sai don su bauta mana. Duniya ba madawwama ba ce, komai ƙarfin mulkin mutum sai ya mutu. Ku yi wa kanku tanadi tun kafin mutuwa ta riske ku. Ku karɓi addinin Musulunci domin samun babban rabo a lahira. Jarumi Abu Kufafa bai gushe ba yana ta jan hankalin mutanen har sai da su Yarima Imran suka iso inda yake, kawai sai ya yi shiru ya ƙura wa Imran idanu. Lokacin da su Yarima Imran suka iso inda yake tsaye, sai Yarima ya dube shi cikin girmamawa ya ce, "Barka dai Jarumi Abu Kufafa baban Maryam." Abu Kufafa ya ce, "Wane ne kai, yaya aka yi ka san mu alhalin yau ne kwananmu 3 a birnin nan?" Yarima Imran ya yi murmushi ya ce, "Ni ne Yarima Imran, kuma ni ne na turo wani badakare ya zo ya yi bincike a kanku. Ya kai wannan mutum mai kamala da nutsuwa, idan ba za ka damu ba ina so na yi maka wasu tambayoyi." Abu Kufafa ya ce, "Faɗi tambayoyinka, ina jin ka." Yarima Imran ya yi guntun murmushi ya ce, "Daga wacce ƙasa ka fito, kana da mahaifi ko ba ka da? Idan ba ka da, ta yaya aka yi ya mutu?" Da jin wannan tambayoyi sai idanun Jarumi Abu Kufafa suka ciko da ƙwalla ya ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, na yarda da kai, saboda haka zan ba ka amsoshin waɗannan tambayoyi. Amma fa ka yi sani cewa in ban da kai babu wanda na taɓa faɗawa ni haifaffen birnin Madinatul Islam ne. Ba ni da mahaifi saboda an kashe shi a lokacin da ya zo wannan nahiya taku ya ba ku maganin wata annoba. Amma daga baya sarakunanku suka kashe shi. Tabbas sai na ɗauki fansar ran mahaifina domin na nuna wa duniya cewa Musulunci ya kai. Ba wani ba ne ya ƙaddamar da kisan mahaifina ba sai Sarkin Rum, Masdur. Don haka yanzu ta kansa zan soma, kuma na sami labarin cewa yanzu haka an kusa a fara gwabza yaƙi tsakanin birnin Madinatul Julus da birnin Rum, saboda haka birnin Rum zan tafi domin ɗaukar fansa a kan Masdur. Ko da Jarumi Abu Kufafa ya zo nan a zancensa, sai ya juya da baya inda dokinsa ke ɗaure. Kawai sai ya je ya kwance dokin, sannan ya daka tsalle ya haye dokin. Ya juyo ya dubi Yarima Imran ya ce, "'Yata tana cikin birnin nan, saboda haka ni ma ina nan dawowa bayan an gama yaƙi." Gama faɗin haka sai Jarumi Abu Kufafa ya saki linzamin dokinsa ya nausa cikin daji. Wannan shi ne abin da ya faru a birnin Lailub bayan Yarima Imran ya haɗu da Jarumi Abu Kufafa ma'abocin addinin Musulunci. Lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi tsakanin su Jarumi Asdas da aljani Murtukul Usaf, sai suka tashi hankalin tsibirin Zawalil Maut da kuma ruwan tekun, domin ba ka jin sautin komai face na haɗuwar ƙarafa da kuma kururuwar maza. Jarumi Asdas, Jaruma Malika da Gimbiya Manila suka wanzu suna masu kai wa aljani Murtukul Usaf sara da suka da takubbansu cikin ƙwarewa da nuna bajinta, amma a duk sa'ad da ɗayansu ya sami nasarar saran jikin aljani ko sukarsa, sai su ji tamkar dutse suka sara. Shi kuma aljani a duk sa'ad da ya sami nasarar saran jikinsu, sai ka ga gurin ya dare, jini ya yi tsartuwa. Sai da aka shafe sa'a 2 cur ana gumurzu, ya zamana cewa aljani Murtukul Usaf ya yi wa Jarumi Asdas da Jaruma Malika raunuka guda bibbiyu a damtse da kuma cinyoyinsu. Duk da cewa jini na ta zuba, amma sun ƙi faɗuwa ƙasa saboda tsananin jarumtaka. Amma ko lakutar jikin Gimbiya Manila bai yi ba saboda tsananin jarumtaka da nacinta. Kai sai da ta ceci rayukan su Jarumi Asdas sau uku daga sharrin aljani Murtukul Usaf. Su kansu sai da suka jinjina mata kuma suka tabbatarwa da kansu cewa yau inda a ce babu Gimbiya Manila da tasu ta ƙare. Ko da aljani Murtukul Usaf ya ga an shafe tsawon sa'a 2 bai sami nasarar hallaka waɗannan jarumai ba, sai ya fusata ainun.
Fusata mai tsanani ya shammaci jarumi Asdas da Gimbiya Manila, ya gwabza musu naushi a ƙirji da hannayensa guda biyu. Saboda ƙarfin naushin sai da su Gimbiya Manila suka yi sama tamkar an janye su da ƙugiya suka faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. Kafin jaruma Malika masoyiyar Asdas ta yi wani yunƙuri, tuni aljani Murtukul Usaf ya sa hannunsa guda ya kwaɓe ta a wuya. Kawai sai ta silale ƙasa sumammiya, shi kuma sai ya ɗauke ta ya shige da ita cikin gidansa. Abinka da sakarai, ya ɗauka Gimbiya Manila ce wacce za ta koya masa yaren da aka rubuta littafin Hikayoyin Sadaukai da shi. Shigar aljani Murtukul Usaf cikin gidansa ke da wuya sai tsibirin Zawalil Maut ya fara rangaji kamar zai nutse cikin teku. Waɗansu irin zabga-zabgan aljanu suka soma dirar mikiya a kan tsibirin. Adadin aljanun ya kai miliyan 3. Don haka sai suka yi wa tsibirin ƙawanya, wasu a ƙasa wasu kuma a sama cikin gajimare. Ɗaya daga cikin aljanun nan ya sori su jarumi Asdas da Gimbiya Manila ya yi sama da su ya nufi fadar Boka Mashhuru. Kwatsam sai waɗannan aljanu suka ji dariyar aljani Murtukul Usaf ta cika tsibirin gami da cewa, "Kai wawayen banza, na yi muku wayo na gudu, yanzu zan gudu izuwa fadar maigidana domin mu yi shirin hallaka ku." Ko da muryar nan ta zo nan a zancenta sai gidan aljani Murtukul Usaf ya yi bindiga, ya tarwatse kuma babu aljani Murtukul Usaf, babu littafin Hikayoyin Sadaukai, babu jaruma Malika. Wannan shi ne abin da ya faru a kan tsibirin Zawalil Maut bayan aljani Murtukul Usaf ya sami nasarar guduwa da masoyiyar Asdas Malika. Al'amarin su Sadauki Razyan kuwa sai da suka shafe tafiyar kwanaki 20 cif-cif sannan suka iso wani zabgegen fili mai ɗaiɗaikun bishiyoyin dabino. Daga wannan filin sai ƙofar birnin Rum, kuma su ke yin yaƙinsu a duk lokacin da ya taso. Lokacin da aka iso wannan fili sai aka ja tunga aka tsaitsaya, sannan aka rubuta wata wasiƙa aka bai wa wani soja ya kai wa Sarki Mastur. Sojan ya sukwani dokinsa ya nufi cikin birnin Rum. Lokacin da ya iso fadar birnin sai ya iske ta cike maƙil da dakarun yaƙi. Sarki Mastur na zaune bisa karagarsa. Sojan ya miƙa wa Sarki Mastur wasiƙar, amma sai magatakarda ya karɓe ta ya fara karantawa kamar haka. Takarda daga Sarki Mai Babban Iko, Zaki Uban Zakuna, zuwa ga azzalumin Sarki Masdur. Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa ga mu nan a bayan birninka tare da dakaru miliyan 60. Ka fito ka kare kanka ko kuma mu ɓalla ƙofar birnin mu ruguza komai. Ni Sadauki Razyan ɗan uwan Dazyan sai na ɗauki fansar ran ɗan uwana. Badi'atul Hushairat kuma sai ta ɗauki fansar jinin iyayenta da kuma mutanenta. Ga mu nan a filin yaƙin kasada muna jiran ka. Lokacin da magatakarda ya zo nan a karatun wasiƙar, sai fuskar Mastur ta fara gatsinewa don tsananin fushi. Bai san sa'ad da ya zare takobinsa ba ya fulle kan sojan da ya kawo wasiƙar, ya kurma uban ihu irin wanda ke tarwatsa maza a filin daga. Ya juya ya dubi sarkin yaƙin birnin Rum, wani barde wai shi Sayyar, ya ce, "Maza a je a buga gangar yaƙi domin abokan gaba sun iso." Sarkin yaƙi Sayyar ya faɗi ya ce, "An gama sarkin sarakai." Kawai sai ya juya ya fice daga cikin fadar. Shi ma Sarki Mastur ɗin sai ya tashi ya shige gidan sarautarsa, fuskarsa a murtuke tamkar bai taɓa yin dariya ba. Ya je ya soma shirye-shiryen yaƙi. Wani irin baƙin gumurzu za a yi tsakanin rundunar su Sadauki Razyan da rundunar Sarki Mastur? Shin yaushe jarumi Abu Kufafa zai riski rundunar su Razyan? Ina aljani Murtukul Usaf ya gudu da littafin Hikayoyin Sadaukai da kuma masoyiyar jarumi Asdas wato Malika? Shin wane irin yanayi Boka Mashahuru zai shiga idan ya ga cewa dakarunsa sun gagara kamo aljani Murtukul Usaf?
Shin burin Abu Kuhafa yana cika kuwa na yaɗa addinin Musulunci? Mu haɗu a littafi mai suna Ɗaukar Fansa domin jin ci gaban wannan labarin. Ku kasance da Hausa Novel TV a koda yaushe. Mun gode, masoyan Hausa Novel TV.